Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 78, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda muke bin mutum mutumi na biyu yayin da ya gama zuwa wancan gari da yake saman tsauni, ya bibiyi bayanai, daga baya kuma ya dawo nan babban ɗakin karatu da yake ƙarƙashin wannan addini na Immortal Dice, ya kuma zo yana neman bayanai. Haka suka ci gaba da tafiya. Wannan ‘yar budurwa tana tafiya da shi inda zai je ya tambayi abubuwa kai tsaye ba tare da wani kewaye kewaye ba. Duk tsawon tafiyar tasu ita dai bata ce komai ba. To amma kuma a bayyane yake wajen da za ta kai shi tabbas waje ne na musamman. Ko babu komai, kuɗi da ya biya ta hanyar rayuwarsa ta longevity ba a banza ake samu ba, kuma dole ne a bashi girmamawa daidai da kuɗin da ya biya. Daɗin daɗawa fa awa 10 ya biya, kuma kaɗai wannan awa 10 ta abin minti 5 ce. In yana so a ƙara masa sai ya sake biyan wani kuɗin. Idan yanzu yana tuna baya abin da ya faru lokacin yana neman minti 1 kacal da wahalar da ya sha yana nema lokacin rayuwarsa ya ƙare, ya zirare, ya faɗi ya mutu ba ma tare da ya san yadda aka yi ya mutu ba. Wato a halin yanzu in yana kwatantawa da wancan da yanzu, zai ga cewa ba ƙaramin ci gaba ya samu ba, ga shi ya bayar da awa 10 ba tare da wani fargaba ba. Tsaya a nan, ina zuwa. Ta nuna masa wani ɗan ƙaramin ɗaki wanda watakila kawai an tsara shi ne saboda irin wannan tattaunawa ta sirri. Kafin dai ta tafi, watakila za ta je ta kirawo ogarta ne ko kuma wani dai wanda yake samanta. Ɗan ƙaramin ɗaki ne kuma a cikinsa babu komai 100%. Bangwayen ɗakin an yi masu fenti da wani irin fenti mai kama da fari, to amma kuma ba fari ba ne. Haka kana gani sai ka rantse wani irin gilashi ne da aka cika shi da wani irin ruwa wanda ba a iya ganin wajensa. Yayin da ya shiga kawai sai ya ankara da wani abu. Gabaki ɗaya duniyar waje kamar babu ita, tsit, komai ya ɗauke. Ko da ya yi amfani da fasaharsa ta interracial communication da spiritual sense, ba fa ya jiyo komai a waje. Daɗin daɗawa kuma babu wani bayani da yake samu daga jikin wannan bangon. A ƙa'ida yin amfani da fasaha ta status key ya kamata ya ɗan ja wani bayani daga jiki, to yanzu ba abin da yake gani, kai ka ce bangon babu wani bayani a ciki. Can ya ƙaddamar da fasaha ta spiritual, fasaha ta status key mataki na tier 2. To a lokacin ne ya ɗan samu wani bayani. Bayani akan wannan bango, Stone Paint sunansa kenan. Daɗin daɗawa amfaninsa, duk wajen da aka yi wa fenti da irin wannan sinadari na Stone zai tare dukkanin wani sauti da zai ƙoƙarin shigowa ciki ko kuma fita. Wanda suke ciki ba za su ji na waje ba, na waje ba za su ji na ciki ba. Daɗin daɗawa duk bayanin da aka yi a cikin ɗakin wannan fenti zai goge shi. Daga baya ba za a zo a saurari wannan jawabi ba. Yayin da kuma kake cikin wannan ɗaki ba za ka iya yin wata fasaha ka ga na waje ba, ko kuma ka saurari abin da na waje da kai suke cewa, kamar yadda kai ma ba za su saurari abin da kake cewa ba. Ingancin wannan fenti a jerin fenti na Stone yana mataki ne na ancient, wanda hakan yake nuna yana sama da matakin common da kuma rare. Ba jimawa yana kallon wannan fenti sai budurwar da ta zo ta kawo shi ɗakin ta dawo. A ka yi haƙuri da rashin wajen zama. To amma mun yadda a ita nan library cewa hatta kujeru na zama za su iya ɗaukar sauti, kuma wannan sautin zai iya maƙalewa a jikinsu tsawon lokaci.
Akwai ma'abota fasaha sauti wanda za su iya naɗa yayin da aka je za a zubar da waɗannan kujeru. Saboda haka shi ya sa kwata-kwata babu ko da kujerar zama. Ina ganin babu matsala ko? Mintinka zai fara yanzu. Ko da Edad ya ji ta ce mintinsa zai fara yanzu, sai ya fuskanci cewa wancan fa bayanin da ta masa ba wai zaɓi take nema ya ce a kawo masa kujera ko ka a kawo ba. Kawai bayani take masa, sun kuma riga sun yanke shawara ba canza ra'ayi za su yi ba a kansa. Ba jimawa da faɗa haka sai kawai wani ɗan dattijon mutum wanda ba zai haura shekara 48 da 9 zuwa 50 ba ya shigo ɗaki, ita kuma ta fita ta rufo musu ƙofa. Gabaki ɗaya sanye yake kawai da doguwar riga fara. Yadda zai iya rantsuwa rigar nan ma ta ɗan fara jin jiki. To amma dai babu wani alamu na koɗewa a jiki. Sai dai kuma babu wani abin burgewa a jikin wannan mutumi ko kaɗan. Edad baya jin wata izza ta musamman a jikinsa. Kai tsaye ya san lokacinsa ya riga ya fara, saboda haka bai tsaya wani tunani ba, tambayoyi ya fara jeruwa. Wani ne shugaban gidan iyalin Di? Menene matakin ƙarfinsa, a wani awakening yake? Yaushe aka kafa gida? Daga ina suka zo? Menene yasa suka damu da mutanen da suke kira da outsiders? Sannan kuma ta yaya suke bi suna gane inda waɗannan mutane suke? Za ka iya cewa iyalin Di sun shiga ransa yadda ya kamata. Menene yasa yana dira fa mutanen nan suka yi masa aiki? Ya aka suka san zai zo wajen? Waccan halittar da suka fafata da ita, in zai iya tunawa, Kalahari sunanta kenan. Yana dira baya jin ya yi cikakkiyar mintuna a cikin wannan duniya, amma tuni sun dira kansa. Idan bai gane bayani a kansa ba, akwai yiwuwar sake yin kicibis. Shi yasa wannan ita ce tambaya ta farko da tafi damun Edad kuma ta sa ya tura wannan mutum mutumina. Menene yasa kake damuwa da su? Wannan ɗan dattijon mutum ya fara magana, amma kuma Edad ya katse shi. Ni ne zan yi tambaya, sai dai kuma kai kake so ka biya kuɗin, domin yanzu kuɗina ne suke tafiya. Wannan dattijon mutum kawai ajiyar zuciya yayi. Duk da haka dai ina so na gaya maka cewa akwai jita-jita wadda ake yi a kan shugaban gida. Sun ce tana ji kuma tana ganewa duk lokacin da wani ya magana a kanta. Komin kariya da tsarin ku da yake da shi. Yadda dai ɗan haɗe gira. Shin wannan shine dalilin da ya sa mutumin ya fara ƙoƙarin kai ya gaya masa jawabi? To amma ya ji an ce ita, shin shugaban gidan mace ce kenan? Suna kiranta da suna Queen. To amma ina kyautata zaton ainihin sunanta shine D Daha. Sannan kuma mu a nan Eternal Library mun yadda cewa ƙarfinta daidai yake da mataki na Admiral a cikin jerin masana kenan na Salvation Army. Wataƙila za ta ɗan iya fin Admiral ƙarfi da kaɗan, wataƙila saboda yanayin fasaharta da kuma asiri da suke da shi wanda na san ka sani. Iyalin Di iyali ne wanda aka samar da shi shekaru da dama da suka wuce bayan babban ibtila'i da ya faru wanda ake kira da The Descent. Bayan wannan ibtila'in na The Descent, za ka iya cewa zuwa yanzu shekara 8,000 kenan da 411. Mu a nan Eternal Library mun yadda cewa ainihin kakanni na wannan mutane da yanzu suke cikin dangi na iyalin Di sun zo ne Daga ainihin tsakiyar wannan duniya tamu, inda ake kira da, ya ɗan yi shiru yana kallon Edet sama da ƙasa. Kai ka ce so yake tambayi Edet, ka tabbata kana so ka ji duk abin da ya faru da kai? Ni babu ruwana. Tumutumin kawai gyaɗa masa kai ya marmaza ya ci gaba, 'yan daƙiƙunsa ne da kuɗinsa yake tafiya. Dattijon ya ɗan yi murmushi kafin ya ci gaba. Inner region. Daga nan kakanninsu suka zo. Edet haɗe gire. Ga dukkanin alamu dukkanin wani shege da ya kai ƙololuwar ƙwarewa a fanninsa, za ka ji an ce daga inner region ɗin nan ya zo. Yana so ya ji wai inner region ɗin nan menene a ciki, to amma ya san wannan ba abu ne da ya shafe shi ba a yanzu, akwai abubuwa mafiya muhimmanci da zai cinye lokacinsa a kai. Wannan dattijo ci gaba da jawabi, kai ka ce ya yanke shawara ya gaya wa Edet ko ma menene ragowar shi ta shafa. Ba mu da cikakken masaniya akan dalilin da ya sa iyalin D suka damu da waɗannan mutane da suke ganin ba 'yan ainihin duniyarmu ba ne, wanda suke kira da outsiders. Sannan kuma ba mu san haƙiƙanin fasahar da suke amfani da ita ba suna lalubar su. Duk da yake cewa da dama daga cikin masana, musamman waɗanda muke zama mu tattauna al'amura na izza da su lokaci-lokaci, sun yadda cewa waɗannan gida da iyali na D suna amfani da abin da ake kira da longevity satellite ne. Kuma me tabbacin haka? Ba mu da masaniya. Ka ce tana da ƙarfi, ƙarfinta daidai yake da ƙarfin admiral. To menene matakin ƙarfin admiral ɗin? Ba mu san haƙiƙanin ƙarfin admiral ba. To amma dai mun san cewa sun fi vice admiral ƙarfi. Daga muƙamin vice admiral a wannan ƙungiya ta sojojin Salvation Army, sai muƙamin admiral shine a samansu. To menene ƙarfin vice admiral ɗin? Mutumin ya ɗan yi jim, kai ce baya son magana akan wannan, to amma kuma a matsayinsa na Eternal Library, duk abin da mutum ya biya kuɗi ya tambaya, in dai sun sani sai sun faɗa. Dukkanin vice admiral aƙalla ba ƙasar ba sun shiga muƙami na sage. Su kuma admiral da suke samansu, sai ɗan yi shiru kamar ya tuno wani abu, kamar baka tambayi ƙarfin admiral ba ko? Edet kawai murmushi ya mai ɗaci, ya tabbata mutumin nan so yake yi 'yan awanninsa su ƙare ya sake biyan wasu. Mu je zuwa, gaya min ƙarfinsu dukkaninsu. To, Eternal Library ba ta da tabbas akan haƙiƙanin ƙarfin admiral. Wasu suna cewa kowane admiral ya kai ƙololuwar muƙami na sage. To amma kafin ka cancanci samun muƙami na admiral, sai kana da aƙalla classification guda huɗu ko kuma sama da haka. Sannan kuma a kowane ɗaya daga cikin classification ɗin naka sai ka kai ƙololuwa na muƙamin sage. Sannan kuma sai ya zama aƙalla kana da classification na musamman, ba wai gama garin classification ba ne ba, ko kuma wani classification da wasu suke da shi kamar na kwangila. In ya zama na cewa kana da wannan, to shi ne za ka iya cancanta ka samu muƙami na admiral. Wannan kenan. Akwai kuma masana da mazhabobi wanda suke ganin cewa ai admiral ya ma haura muƙami na ƙololuwar sage. Ai admiral sun ma shiga mataki na gaba, mataki na renaissance. To amma a zahiri babu wanda yake da tabbaci akan wannan. Lokaci na ƙarshe da aka ga admiral ya fito da dukkanin ƙarfinsa shekaru ne ɗaruruwa, wasu ma suna ganin an haura 1000.
Edad ya shiru. A zahiri babban abin da ya fi jan hankalinsa a dukkanin bayanin nan shine batu da ake yi na kafin ma ka zama admiral sai kana da classification na musamman wanda ba kowa ne yake da su ba. Yadda fasaha take tafiya fi kowa sanin sharrin classification na musamman. Domin a yanzu a matsayin da yake yana ji cewa dan sage wanda yake daga magarin classification a mukaminsa yanzu da yake na ƙololuwar tertiary awakening akan kowane classification, a ce bai ma shiga mukami na sage ba, ba kowane sage ɗin ne zai iya kashe shi ba. To amma kuma idan ya zama da cewa su ma suna da classification na musamman irin nasa ko ma wanda ya fi nasa, to a nan matsalar take. Daɗin daɗawa kuma shi shi kaɗai ne mutum ƙwalli ɗaya tak. Shiru yana tunani. Dallas dai ya riga ya gama gaya masa cewa awakening na farko waɗanda aka fi sani shine da primary awakening, sai secondary, sai kuma tertiary, sai sage, sai renaissance. To amma kuma a dukkanin waɗannan awakenings ɗin akwai wannan awakening na Deba wanda ga dukkanin alamu shi kansa Dallas ba shi da cikakken masaniya a kai. Ya shiru, in ba wancan mutum da ya gani ba da tambari a gaban goshinsa da bayani da ya gani a kai, shi ma da ba zai san wani bayani akan wannan mukami na Deba ba. Shiru ya ɗanyi kafin da yanke shawara, me zai hana ba zai tambaya ba. Menene bambanci na Deba da kuma Renaissance? Wani mukami ne na Deba shi ma yana daga jerin mukami na awakening? Wannan dattijon mutum gyaɗa masa kai. Tabbas haka ne. Mukami na Deba wani shinge ne na daban na wani jerin awakening ɗin. Bayan Conqueror ya riga ya gama wucewa daga jerin waɗannan awakening ɗin guda biyar, shinge na gaba da zai shiga shine shinge na Deba. Shi ma kuma yana da nasa jerin awakening ɗin. Yanayin kauri har ya fara jawabi sai ya shiru. Saboda haka Edad ya ɗaga gira. Menene faɗi? Dattijan ya ɗan yi jim. Tsarinmu shine a ita nan library kaɗai abin da mutum ya tambaya shi za mu ba shi amsa, saboda kada mu cinye masa lokaci a wani bayani da ba shi yake buƙata ba. Yi min bayani, me kake so ka ce akan yanayi na kauri ko ma na menene? Edad ya fara magana yana ɗaga murya kai ka ce a fusace yake. Dattijan kawai ɗan murmushi ya babu wani alamu na ɓacin rai, kai ka ce ya saba yin haka shekara da shekaru. Yanayi na kauri na nature energy da yake kan iyaka ba zai iya ɗaukar awakening na Deba ba. Saboda haka dukkanin ma'abota awakening na Deba ba sa kan iyaka. Wasu daga cikin masana waɗanda suka kai mukami da suke so su shiga wannan matsayi dole sai sun motsa gaba. Sun fita daga kan wannan kan iyaka sun shiga yanki na outer region wanda yake gaba da wannan. A nan ne kaɗai nature energy yake da kaurin da zai iya taimakawa ma'abota izza conquerors su shiga awakening na Deba. A zahiri mutumin ya ɗan haɗe gira. Bayan da ɗan lokaci ya yanke shawara ya daina jan ƙafa Edad ya masa cikakken bayani. Shi kansa muƙami na Renaissance babu kakkauran sinadari na nature energy da zai ishi ma'abota izza su kai wannan awakening ɗin. Yawanci dukkanin wanda kaga ya shiga muƙami na Renaissance akan iyaka, to a farkon muƙamin yake. Daɗin daɗa shi kansa shiga farkon muƙamin sai idan mutum ya yi gamdakatar da wani kayan izza na alheri ko kuma wani babban dungeon wanda ba a saba gani ba. Ko kuma dai da can yana outer region ne ya fito ya dawo kan iyaka. Domin ainihin sinadari na nature energy da yake wannan yanki na kan iyaka ba zai ishi ma'aboci izza Ya shiga mukami na Renaissance ba, balantana ma awakening na gaba na Deba. Ya da ɗan yi shiru. Tabbas turo wannan mutum mutumi ba zai taɓa tafiya a asara ba, domin yana jin wasu bayanai waɗanda ko kaɗan bai ma taɓa saninsu ba. Yana ji a jikinsa kamar shi kansa Dallas ɗin bai ma sani ba. Mu haɗu a karatu na gaba.